Kiwoce kiwoce.
Shirin namu na yau zai duba yadda masunci zai kula da kayan su kamar su fatsa, zare da ragar kamun kifi domin samun riba mai yawa. A filin makiyayinmu na mako kuwa za mu ji dalilan da ya sa rikicin manoma da makiyaya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa da shawarar yadda za a magance shi ɗungurgum daga bakin Sarkin Fulani Alhaji Muhammadu Merahazawa, duk a cikin shirin namu na yau na kiwace-kiwace. Ni ne Abubakar Ahmad Tijani ɗauke da shirin.
Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwace-kiwace. Shirin da kan zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato NAERLS.
Duk dai wata sana'a ana yin ta ne don samun riba, musamman ma su, sai dai ita sana'ar su tana tare da abubuwa da yawa waɗanda masunci ya kamata da'iman ya riƙa kula da su. Kaga akwai kayayyakin su ɗin kamar su fatsa, raga, zare da dai sauransu. To dole ne masunci ya san yadda zai yi tattali da kuma kula da su kamar yadda ƙwararru suka ba da shawara a kai, in dai yana son samun riba mai yawa. Yau a cikin shirin namu na kiwace-kiwace na gayyato wani ƙwararre kuma manazarcin halayyar dabbobi na nan ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa NAERLS da ke nan Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato Malam Abubakar Yunusa.
Barka da zuwa wannan shiri.
Na gode.
To yau dai kamar yadda muka yi bayani da farko, za mu duba yadda ake kula da kayayyaki na su. To da farko dai za mu so mu san su kansu kayan su ɗin. Yana da kyau kuma duk a kula da waɗannan abubuwan, tunda yau da gobe kullum ana amfani da waɗannan abubuwan, dole ne su samu matsala. To kamar yaya za ka yi wa masu sauraro bayani yadda za a kula da ƙugiya?
Akwai hanyoyi da dama da ake kula da su. Yana da muhimmanci a kula da su domin su ne abin da masunta suke amfani da su ta wajen kama kifi. Idan ba su kula da su ba, ya nuna ba za su samu kifi masu yawa ba. To idan za a kula da ƙugiya da fasa da zare, abu mataki suna da yawa da ake lura da su. Kun san cewa ƙugiya dai ƙarafuna ne, kuma idan ƙarfe da ruwa ya haɗu akwai abubuwa da za su iya faruwa ya kawo kamar su tsatsa da sauransu. Saboda haka yana da kyau bayan kowane kwana 3 ko kwana 5 a cire su daga cikin ruwa a duba idan akwai waɗanda sun tsinke sun faɗi a cikin ruwa, sai a sake mai da sabbi. Idan kuma babu, sai a shanya su a rana su ɗan sha iska kafin a sake mayar da su cikin ruwa. Domin idan sun daɗe a ruwa, zaren ma zai zama da laushi sosai yanda zai iya tsinkewa. Ƙungiyar kuma idan akwai gishiri zai iya kawo tsatsa wanda zai sa su lalace da wuri. Saboda haka yana da kyau bayan kowane kwana 3 ko kwana 5 a fitar daga cikin ruwa a duba. Sannan kuma lokacin da ba a amfani da su, yana da kyau a tattara su sai a sa a cikin jaka na fata mai kyau yadda ba wani abin da zai taɓa, ko kamar irin chemicals da suke bin iska in suna haɗuwa da shi a cikin a dogon lokaci, amma a hankali a hankali zai iya sa wayannan abubuwa ɗin su rasa ƙarfi da suke da shi. Kuma inda za a sassaka ƙugiya ɗin ya kamata ya zama inda ba za ka zo ka, inda ba za a sa raga ko kuma wasu abubuwa na kama kifi ba, don kamar raga ƙugiya ɗin zai iya ɓata ragan.
Sannan kuma in tarko ne, tarkon zai danne ƙugiya ɗin yadda ba zai iya kama kifi ba.
To sai kuma tarakunan kamun kifi, to menene hanyoyin da ake bi domin kula da su?
Ka san tunda a cikin ruwa ne ake jefawa, duk lokacin da aka yi su yana da kyau a fitar. Sai in aka fitar da kifin sai a shanya shi.
Tarkon.
In aka fitar da tarkon daga ruwa sai a shanya shi.
Tarkon kenan.
Eh, a shanya shi ya bushe, sai a ajiye kafin a sake mayarwa cikin ruwa. Abin da ya sa kaga duk lokacin da ake sa wani abu wanda ya zama ƙarfe a cikin ruwa, ruwan nan yana da ɗan gishiri a jikin shi bisa ga irin ruwan. Wani ruwa yana da gishiri sosai, wani yana da gishiri kaɗan, bisa ga yanda wurin yake. To in aka fitar daga cikin ruwa ɗin, in kaman ruwan lagoon ne ko kuma ruwan teku, tunda yana da gishiri sosai, kafin a shanya shi yana da kyau ma a wanke tarkon bayan an fitar da komai a ciki, a wanke shi don gishirin ya fiffita. In ya fita sai a shanya shi saboda
wannan
a samu ya ɗan daɗe. Idan ba a yi haka ba, ba zai daɗe sosai ba. To wanda kuma ake amfani da shi kamar su wanda ake da itace ko kuma da bambu ɗin, shi kuma kasan tunda abu ne wanda natural wannan ne, zai iya ruɓewa. So don a hana shi ruɓa, yana da kyau shi ma a ringa shanya shi ko kuma kar a bar shi ya daɗe sosai a cikin ruwa. Kasan wasu wata rana idan mutum ya je su ya je ajiye tarkon shi bai kama kifi ba, zai iya barin shi ya daɗe yana tunanin Watakila zai kama.
Cikin ruwa.
To bai da kyau a ringa barin shi yana daɗewa haka. Yana da kyau in ma bai kama kifin ba a fitar a shanya shi, in ya ɗan ƙara ƙarfi sai a sake mayarwa cikin ruwa don kar ya ruɓa.
Sai kuma mu zo batun raga. Ita raga kuma ita ya ake wannan ɗinta, kula da ita?
Shi raga akan iya amfani da kaman auduga, kaman zare na auduga, akan yi amfani da na roba, akan yi amfani da fatan dabbobi. To abin da aka yi amfani da shi ta wurin saka wannan raga ɗin shine ke nuna iya daɗewan ragan. Amma kowane irin abu aka yi amfani da shi, abu mai muhimmanci shine kamar yadda muka faɗa game da tarakuna da ake amfani da su ta wurin kama kifi. Idan ka gama kama kifin, yana da kyau ka wanke raganka sai ka shanya shi. Aka shanya ya bushe, gobe za ka koma su sai ka sake ɗeban su. To amma akwai abubuwa da dama wanda yawancin masuntanmu ba su sani ba. Idan za a ajiye irin wa'annan raga ɗin, yana da kyau a sa musu copper sulfate. Za a sa ruwa da copper sulfate ko kuma ɗan kananzir da haka, a surka shi da wannan solution na copper sulfate ɗin. Idan
Copper sulfate ɗin meye shi?
Shi wani chemical ne akan samu a gun irin masu sayar da kayan maganin ciyawa su. In ka je ka ce kana son copper sulfate, za su baka, za ka gan shi a cikin ɗan kwalba.
Irin shaguna dai haka da ake da magunguna manoma, Amfanin gona da sauransu.
Eh, shagun na amfanin gona, eh. Eh.
Na'am. A nan idan mutum ya je ya ce copper sulfate ko? To.
In ya ce yana son copper sulfate, ko da bai iya kiran sunan sosai ba, su masu sayarwa za su iya ganewa.
Ya musu bayanin.
Ya ce yana so ya hada da ruwa ko kananzir ne don ya sa ma ragan shi ya ajiye. Don ana sa mishi wannan solution yakan ɗan ƙara yawan kwanakin da zai yi a duniya.
Yakan daɗe kenan.
Yakan daɗe sosai.
Ya yi ƙarko.
Eh.
To a ƙarshe dai masu ka baya wa masunta da sauran masu sauraron mu shawara akan kula da kayayyakin da suke su da su, tunda waɗannan kayayyakin da suke su da su ake iya cewa jari ne nasu, tunda da shi ne suke neman abinci. To ya za ka ba su shawara game da kula da waɗannan abubuwa?
Shawarwarin da zan bayar game da wannan shine masunta in sun je ɗinka ragansu, sai su ɗinka shi ƙanana ƙanana wanda zai kama kifi da manya da ƙanana duka. Kar a yi su ƙanana. Idan an yi su ƙanana, za ka kama har da ƙananan kifi. To kaga in aka ci gaba da kama kifi har da ƙanana, wata rana idan suka je kama kifin ba za su samu komi ba, don sun riga sun ɗebe da manyan da ƙananan duka. So yana da kyau.
To kana ba da shawara a yi su da faɗi kenan?
Da faɗi, don a kama manya kawai, a bar ƙanana, lokacin da sun girma sai a kama. Sannan kuma bai da kyau a yi amfani da guba ta wajen kama kifi. Abin da ya kashe kifin zai iya kashe mutum.
Gaskiya. Malam Abubakar Yunusa, mun gode ƙwarai da gaske.
Sau tari akan ji a kafafen yaɗa labaru rikicin manoma da makiyaya, kuma har wannan hargitsi kan yi sanadin rasa ɗimbin rayuka, har ta kai ma ga gwamnati da su kansu makiyaya da ma manoma sun ta nuna damuwarsu ga wannan abin baƙin ciki, kuma kowa na ta kawo shawarwari akan yadda za a magance wannan hatsaniya. Filin makiyayinmu na mako ya gana da Sarkin Fulani Alhaji Muhammadu Mai Rahazawa akan wannan batu a Gusau, jihar Zamfara. Ga Sarkin Fulani Mai Rahazawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato abubuwan da suke kawo matsaloli tsakanin manoma da makiyaya. To abubuwan nan idan aka duba can baya, abubuwan ba haka suke faruwa ba. Yanzu akwai sakacin gwamnatoci ga yadda abubuwan suke zuwa suna faruwa, rayuka suna ana zuwa har a kai ga salwantar rayuka. Kamar makiyayi, duk wanda aka ce ma makiyayi to ana nuhin manomi. Duk aka ce ma mutum manomi, an ce mashi makiyayi. Kowa yanzu kusan da Hausawa da Fulani kowa yana kiwo. To amma abin da ka kawo matsala, ita gwamnati ita ya kamata ta sa ido kan abubuwan da suke faruwa har yana kawo hasarorin rayuka, kamar kashe burtulla. Misali, mutum ne makiyayi yana da dabbobi, sai ya zama inda zai bi ya wuce da dabbobin nan nashi kamar babu shi, babu inda za ka samu, ba hurumi, ba burtali. To kaga hitina ta zo, tunda dole ne ita dabba ba yadda za a yi ta rayu babu daji, babu yadda za a yi dabba ta rayu babu ma'ana burtali. Burtali mabiya, kamar yanzu a ce mutane, kamar yanzu a ce mutum ne zai wuce, a ce ba hanyar da zai wuce, kaga abu zai kawo tashin hankali. Shi ko ya ce dole sai ya wuce wurin nan tunda ba yanda za a yi tafiyan ba tafiya. To kaga gwamnati kamata ya a ce gwamnati tana sa ido akan irin waɗannan abubuwa duk inda da gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi, musamman majalisun ƙananan hukumomi.
To Sarkin Fulani, za mu so kuma ka shawarci su kansu makiyayan.
To ni shawarar da nake ba mutanen mu Fulani, kowa ya sani ya tsare haƙƙin shi. Bai yiwuwa kai yanda kake jin zahin abunka, mutum ya shekara yana neman abin da ya ci, ka ce rana ɗaya za ka zo ka ɓarnata mishi kuma a zauna lafiya. Ka san baka biɗi zaman lafiya ba. Saboda haka ina kira gare su, idan wani baƙo ya shigo makiyaya, irin kwamban nan da suke su shiga cikin baƙi, ai bari a je a yi kiwo tunda baƙi sun zo, mu in an rena mu, in baƙi sun zo bari mu shiga. To irin wannan su yi hattara da shiga irin wannan, babu abin da ya ka jawo masu sai hasarori.
Haka shike.
To makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, a nan shirin namu na yau ya kawo ƙarshe. Domin neman ƙarin bayani sai a rubuto zuwa ga Darakta, Ma'aikatar Bincike, Wayar da Kan Manoma da kuma Bada Dabarun Noma ta Ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello, Samaru Zaria, NAERLS, akwatin gidan waya 1067, Samaru Zaria. Lambar tarho 069550126. Sai adireshin yanar gizo director@naerls.org. A madadin wannan ma'aikata wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri kowane mako daidai lokaci irin wannan, da kuma duk wanda ya taimaka shirin ya samu kammaluwa, da yardar Allah, ni Abubakar Ahmad Tijjani ke cewa mu huta lafiya.